من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, yammacin 25, haka ne? To, 25 ga watan huɗu, watan Rabi'in Thani ko Rabi'in Akhir, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai shekaru 1442. Cikin yardar Allah, yau ma Allah ya ƙaddara cika alkawarin da muka ɗauka na kasancewar a nan a kowane ƙarshen wata. Allah ya ƙaddara mun cika wannan alkawari tare da baiwar da Allah ya yi mana da ya iso da rayuwarmu wannan lokaci, ya kuma ba mu zarafi. Muna gode masa, muna daɗa gode masa. Allah ya ƙaddara ya haɗa fuskokinmu yau ma cikin wannan masallaci, masallacin da yake gudanar da al'amuransa a ƙarƙashin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan babban gari mai tarihi, wato Barikin Saijo, wanda ake masa laƙabi da Murke. Muna fatan Allah ya saukar da albarkarsa cikin wannan gari. Allah ya taimaki mazauna wannan gari da dacewa akan addinin Musulunci. Allah ya taimake su cikin kasuwancinsu, ya sa wa kasuwancinsu albarka. Allah ya taimake su cikin kiwonsu, ya sa wa kiwonsu albarka. Allah ya taimaka musu cikin nomansu, ya sa wa nomansu albarka. Allah ya taimaka musu a cikin sana'o'i da suke gudanarwa na hannu. Allah ya sanya wa sana'o'insu albarka. Allah ya taimaka musu akan ayyuka da suke yi na ofis da shauransu. Allah ya yi wa wannan aiki nasu albarka. Allah ya taimake mu da mu da su gudu tare tsira tare, mahaɗar mu ta zama jannatul firdausi da rahmar Allah. Allah kuma ya ƙara mana son juna tare da dukkanin ‘yan uwa musulmai a ko'ina suke, ya kuma ba mu dacewa da tafiya akan littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu za mu fara gabatar da darasi a cikin wannan littafi, Sharhu Masailil Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahlal jahiliya. Sunan wannan littafi Masailil Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahlal jahiliya. Wannan shine sunan matanin littafin. Sai kuma da aka masa sharhi, sai aka maida shi Sharhu Masailil Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu sharhin ne za mu karanta tare da matanin. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarin godiya tare da roƙonsa dacewa.
Yardajje a wajensa. Allah kuma ya yi mana baiwa da ikhlasi, ya yi mana baiwa da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu tun daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Za mu tafi kawai, addarsu la yahtaju ila muqaddimati. Darasin baya buƙatar wata muqaddima, saboda dama wannan littafi mun gabatar da fassara shi a Masjid Nurul Islam. Mun karanta shi, mun fassara shi daga farkonsa har ƙarshe. Wannan insha Allah shine fassara ta biyu da za mu gabatar insha Allah a cikin wannan masallaci. Don haka ‘yan uwa, yau muna 25 kenan za mu soma littafin ga watan 4 a lissafin watannin Allah da ake ganin su a sama. Muna neman Allah ya tabbatar da mu akan daidai. To mu duba daga kan bismillah ta biyu, mu ƙyale waccan ta farko kai tsaye. Bismillah ta biyu. Wataƙila in bugu ɗaya muke da ku za ku ga an yi mata muƙaddima a farko. To zuwa ta biyu za ku kama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aw wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. قال شيخ الإسلام بن عبد الوهاب رحمه الله في مقدمة رسالته مسائل الجاهلية: هذه مسائل التي خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم آل الجاهلية. Bayan gode wa Allah da yi wa ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yi masa fatan daɗin albarka da kuma sahabbansa gaba ɗaya, ya ce bayan haka wannan shehi na musulunci Muhammad ibn Abdul Wahhab sai ya yi masa addu'a, ya ce rahimahullah. Wannan ita ce ɗabi'ar mutanen ƙwarai, duk sanda suka ambaci sunan malami to a yi masa addu'a. In yana raye sai ka ce hafizahullah, in kuma ya bar duniya ka ce rahimahullah. Kamar yadda in an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin manzanni za a yi masa salati. In an ambaci sahabi daga cikin sahabban manzon Allah akan ce radiyallahu anhu. To haka nan dukkan malaman sunna suna da buƙatar addu'ar mu, sai mu ce rahimahullah. Domin rayayye ko yana da buƙatar tsaro daga Allah, sai mu ce hafizahullah, Allah ya datar da mu. To shi wannan shehin malami ya gabatar da wannan littafi, ya gabatar da wannan muqaddima a wannan littafi Masailul Jahiliya, wanda ya ce masa mas'aloli ne na jahiliya. Za mu ji ko menene manufarsa da dalilinsa na yin wannan littafi da yake kunshe da mas'aloli na jahiliya, bayan kuma muna cikin islamiyya, muna cikin ƙur'aniya. Jahiliya wani ƙarni ne ko kuma ƙarnunnuka ne da aka yi kafin zuwan musulunci. Ana kiran wannan lokaci jahiliya. Tun daga ƙaurar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akan kira wannan lokaci zamani ne na fatara. Shekaru 500 ko da ɗan kaɗan ne babu dai kusa da 500 ne tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To wannan ɗan tsakanin an yi zama na jahiliya, babu wa'ayi, babu manzo mai nusarwa, sai dai malamai waɗanda suke riƙe da littafin manzanni ko littafin wannan manzo, wanda duk insha Allah za mu ji a cikin wannan littafi. To wannan ɗan tsakani kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiran wannan lokaci jahiliya. Saboda ne Babu wata aya da take cewa ba kyau. Babu wani hadisi da yake cewa ku bari. Babu wata aya da take cewa ga yanda za a yi. Jahiliya ce tsantsa da al'ada. Sai dai kawai in kuna da dattawa, kuna da ainihin jagorori a ƙabilar ku, kawai su tsara muku irin camfin da suka tsara da irin al'adar da suka tsara, sai ku bi, tamkar shi ne wahayi. Babu wani littafi da za a runguma a tafi a je a duba mai Allah ya ce. Babu wani bayani na manzo da za a je a bincika a ga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wannan karni, wannan lokaci ana kiransa jahiliya. To akwai abubuwa da yawa da ake gabatar da su a wancan lokaci na jahiliya, wanda kuma a yanzu idan ba an fito maka da waɗannan matsaloli ba, kana iya yin irinsu a lokacin islamiyya. Shi yasa malam ya shirya waɗansu matsaloli sun kai 128, sai ya haɗa su ya yi risalarsu a littafi ɗaya don ya bayyana wa musulmai su san su don gudun kada su koma wa jahiliya. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa an kusa a tumbuke ural Islam, wato jigogi turaku na musulunci, urwatan urwa, jigo-jigo, an kusa a tumbuke wato ginshiƙan musulunci. Saboda me? Yace duk lokacin da aka rayu ba a san matsalolin jahiliya ba, to ana dab da rushe musulunci. Domin jahiltar matsalolin jahiliya shi zai sa a dawo da su cikin islamiyya bayan kuma lokacinsu ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo duk ya shafe wa'annan, ba abin da za a yi aiki da shi sai abin da ya zo cikin Ƙur'ani, sai abin da ya zo a cikin bayanai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai shine ta'arifin jahiliya. Sannan wayannan matsaloli da zai kawo guda 128 gaba ɗaya sun faru ne a da can lokacin jahiliya. Ya kamata ka san su, ɗan uwana, kamar yadda ya kamata in san su, mu san su, don gudun kada mu faɗa musu. Allah ya ba mu nasara. To wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce hazihi masail, wato hazihi masail, waɗannan mas'aloli ne khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahlal jahiliya alkitabiyyin wal ummiyyin mimma la ghina li muslimin an ya'rifa huma, ko kuma an ma'arifatihima. Wani wurin a wani littafin haka za a gani, ya ce waɗannan matsaloli da ake ce musu jahiliya sun samo asali daga kan Ahlul kitabi. Akwai waɗanda musulunci ya zo ya same su, ana ce da su Ahlul kitabi. Akwai Yahudawa, akwai Nasara. Wal ummiyin, akwai ummiyai, su ba sa cikin Yahudu, ba sa cikin Nasara, mushrikai ne kawai, maguzawa, majusawa. Don su wayancan Ahlul kitabi din su ma sun bar abin da littafin nasu ya zo da shi, sai aka haɗa su, su ma sun koma jahiliya, sun haɗe da mushrikai majusawa. To waɗannan ahlul jahiliya sun haɗa da ahlul alkitabiyina wal ummiyina mimma la gina li muslimin. Sai malam ya ce wani abu ne wanda ya jawo hankali na wajen tsara waɗannan matsaloli, saboda me? Babu wata wadatuwa daga wani musulmi da za a ce musulmi yanzu baya da wata buƙata an ma'arifatiha, wai na sanin waɗannan matsaloli, tunda shi yanzu ba lokacin jahiliya yake ba. Ya bar jahiliya, yanzu yana cikin musulunci, ina ruwansa da zai karanta wasu matsalolin jahiliya? Ya ce wallahi baka samu wadatar da za ka ce baka buƙatar sanin waɗannan matsaloli ba, domin in har baka san su ba, to kana dab da faɗa musu, kai ciki kake ma. An fahimci wannan?
Shi yasa ya ce la ghina li muslimin, babu wata wadata ga musulmi an ma'rifatiha, game da sanin su. Ba ka da wadatar da zaka ce ba sai ka san su ba. Dole ne kai ma ka san su. Saboda me? Saboda da sanin kishiyar abu ne ake gane kimar ɗaya kishiyar. Ko mata ɗaya kake da ita, matarka ita kaɗai, ba za ka gane ƙoƙarinta ba sai in akwai wata. Ba za ka gane rashin ƙoƙarinta ba sai in akwai wata. Ka fahimci wannan? Sannan kuma idan kana da abu biyu, a nan ne za ka gane mai muhimmanci, a nan za ka gane ɗayan mara muhimmanci. Idan aka haɗa mutum biyu, na kirki da na banza, a lokacin za ka gane na kirkin, a lokacin za ka gane na banza. Amma idan da na banza kawai kake zaune, kana iya cewa ma duk mutane haka suke. Idan kuma da na kirki kawai kake zaune, kana iya cewa ma duk mutane kawai haka suke. Shi yasa sai malam ya ce fadiddu yuzhiru husnahu ad-diddu wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u. Shi kishiyar abu shi yake bayyana maka yanda kyan kishiyan abun yake. To idan bai da kishiya, ya za ka gane mai kyau ne? Kana da jakinka baya tutsu, in ka hau salum alum, sai ka ɗauka kawai kowa ma baya shan wahalar jaki. Amma ranar da ka kama ɗaya, wani aka kawo maka wani ka hau, ya yi tutsu ya yadda ka yi harbe ka, ka ɗora mar kaya tuntsurar, to a lokacin za ka gane kirkin aurenka na farko. Amma da ba za ka gane ma yana da kirki ba, kullum kana mar bulala. To dalilin gane ga na banza sai ka gane ashe na kirkin nan shi ya fi. Sannan ya ce wa bi riddiha, da kishiyarta ne ta tabayyanul ashiya'u, abubuwa suke bayyana. Wato kishiyar abu shi ke bayyana al'amuran wancan ɗaya kishiyar. Yanzu garin da muka aka zauna ba a kawai musulunci kawai, kowa musulmi ne a garin. Yaushe za ka gane musulunci yana da daɗi kuma akwai wahala? Kowa ma ba musulmi ne. Yaushe za ka gane ma musulmai akwai masu ƙinsu? Garin ku duk musulmai ne ku, ba mai ƙin wani. To amma yaya idan da garin akwai arna akwai musulmai? A nan ne za ka gane ashe musulunci yana da abokan gaba. Idan ka zauna gunda sunna kawai ake yi, ba masu kishi da sunnar, ina za ka gane ma sunna tana da matsala? Eh? Kai ba salim alim ne kawai, assalamu alaikum, assalamu alaikum. To kowane abu in ba kishiyarsa kusa, ba za ka fahimce shi sosai ba sai in an kawo ma kishiyarsa. Ba za ka gane yadda sunna take ba sai in an ma bayanin bid'a. Sai ka gane to ashe kaza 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 innan bid'a ne ma, ashe shi baya cikin sunna dama. Ai baya ciki. Kai kana nan musulmi kawai, ba ma bayanin shirka ba, kamar yadda yanzu muka ji malam yana mana wa'azi akan tauhidi. Tauhidi, tauhidi, dama ba ana mana wa'azi ba da ana ce mana bismillahi kalma ta tauhidi ce har zuwa ƙarshe ko? To don Allah daɗin mun gane tauhidi? Tauhidi kawai ake ce mana tauhidi, tauhidi. Ba mu gane tauhidi ba sai da malamai suka zo suka karantar da mu littattafan tauhidi, suka jawo mana ayoyi na tauhidi, suka fassara mana, suka jawo ayoyi na shirka suka fassara mana, sai muka gane ashe kaza kam shirka ne. Da muna yi. Sai da aka fassara mana da ayoyi da hadisai muka gane bambancin zama cikin shirka da zama cikin tauhidi. Wallahi in baka karanta abu ba, ba za ka gane shi ba har ka nisance shi. Allah ya saka wa malamin nan da alheri. Ku duba shi ba, idonsa baya gani amma zuciyarsa ta fi tamu gani.
Ai mu ne ba mu gani, ni ne ban gani ba.
Yanzu in aka in ya tashi ya wuce sai a ce masa wai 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 magaji makaho. To waye makaho?
Ni ne makaho.
Eh?
Ni ne makaho.
Kaji yadda yake yawo cikin Qur'ani ba.
Ashe muna da yawa makaho.
Ya lalabo hadisi har ya ce maka wani ne ya ruwaito shi.
Ni ido kuru-kuru babu wannan.
Eh? Kaga wannan Allah ya taimake shi, wasu makafin Su kuma sai su zo su yi amfani da wannan basirar su naɗa gurmi. Eh, basirar Allah ya don idan Allah ya ɗauke wa mutum ido, to sai kuma ya bashi basira. Kuma ɗauke idon nan da aka yi gwaji ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da na karɓe masa habibataihi, masoyansa biyu. Ido makiyinka ne? Akwai wanda bai son ido? Shi yasa manzo Allah ya ce masoya, don kowa yana son ido. Don abu in ya taho kafin ka kare ko ina ido. Ko? To in na ɗauke masa wannan idon guda biyu ya haƙura, bai zama maroƙi ba, bai zama bambaɗo ba, bai zama mai damun mutane da baƙaƙen maganganu da ashar ba, ya haƙura ya yarda da abin da Allah ya mar, fa ma jaza'uhu illa aljanna. Yace ba abin da zan saka mar da shi sai aljanna. To amma in ba haka haƙura ba, ka dawo kana faɗin abin da kaga dama da basirar ka kawai don kana ga in ka zauna tsakani da Allah ba za ka ci abinci ba, bari ka ratse. Eh? Yanzu kai ka yadda ya je za a yi masa aiki, mil nawa suka share? Wani makaho ne je wai za a yi masa aski.
Wallahi gari ya yake.
Eh?
Aka maka lahu.
Da aka riƙe shi aka fara askin ya ji ba daɗi, yana ja baya, wanzamin yana bin sa. Mil nawa suka share?
Wannan gagawa.
Eh?
70.
To yanzu kun yadda gaskiya ne?
Ƙarya yake.
Wai da haka zai ci abinci. To kaga malam shi yanzu akwai wanda ya malam ya taba zuwa ƙofar gidan sai kuka ji yana bara. Ko da can da yake fita ma in ya zo masallacin ne zai zauna ya kama karatu. In kaga dama ka bashi, in baka bashi ba kuma ya tashi ya tafi. Gobe ma in ya zo karatu zai yi. Yau ma baka bashi ba ai ya samu. Kowane harafi fa lada 10 ne.
Insha Allah.
Kai wani abu za ka yi a wunin yanzu a cikin kasuwan nan ka samu ladan harafi ɗaya? Eh? To Allah ne ya taimake mu. Dan idon namu mu ko ɗan kaɗan kaɗan mu riƙa leƙa dai mu samu rabon mu. Kar mu zo mu zama makafi ranar gobe kiyama. Domin wa man a'rada an zikiri ma wa man a'rada an zikiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Qala lima hashartani.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Ku duba ku gani. Wa man a'rada, duk wanda ya bijirewa an zikiri, barin zikiri na. Menene zikiri? Inna nahnu.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Qur'ani yake nufi. Don Allah ya ce mu muka saukar da wannan littafi mai suna zikiri, kuma mu ne za mu tsare kayan mu. To wa man a'rada, duk wanda ya kauda kansa an zikiri daga littafi na Alqur'ani, to fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da kuntatattar rayuwa. Matsalar rayuwa dai kun gamu, ka haɗu da matsalar rayuwa in dai ba kai ba Alqur'ani. Sannan a lahira makaho zaka tashi. Wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kuma mu tashe shi ranar gobe kiyama makaho, bai gani dudum. Zai yi tambaya ya ce rabbi lima hashartani a'ma, Ubangiji na, me yasa ka tashe ni makaho bayan a duniya wa qad kuntu basira, na rayu ina gani, na kasance a duniya ido na na gani, yau kuma an tashi alkiyama ka tashe ni makaho, me makasudi? Sai ce i tambayar ka ga amsar ta, kazalika atatka ayatuna, kamar yanda kai ɗin nan ka ganka yau makaho, dalili ayoyinmu sun je maka, fanasitaha, sai ka manta da su da gangan. Yanzu akwai musulmin da zai ce wallahi bai san da Qur'ani ba?
Babu.
Akwai musulmin da zai ce koyon Alƙur'ani ba wajibi ba ne a kansa? Akwai musulmin da zai ce ba wajibi ba ne ya ɗora ‘'ya'yansa akan karatun Alƙur'ani? Amma da gangan muka manta ƙur'anin muka faɗa neman duniya. Da gangan muka aje ƙur'anin muka kama kame-kame, inda safe in mun fita haddare neman abun duniya, awa ɗaya ba mu da shi da za mu ba littafin Allah mu leƙa. Idonmu bai ganin Alƙur'ani. In kaga muna juya takarda dai, ko dai muna so mu bambanta Yobe ne da Murtala. Eh? To don haka kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Tunda ka manta Qur'ani da gangan, to mu ma mun ma mantuwar gangan. Mun san da kai muka manta ka, ba mu maido ma gani ba. Saboda a duniya idon ka bai son ganin rubutun Qur'ani. To yau kai ma mun manta da kai, ka tafi a makahonka, haka za ka shiga jahannama. Allah ka kare mu. To kaga ashe idon nan da muke ganin sa kuru-kuru a yanzu an mana shi ne don mu yi amfani da shi mu gano inda ya kamata mu dosa. Ba wai an mana shi kawai don mu riƙa tsara waƙoƙi muna karanta su ba. Don mu riƙa kallon wasa da shi ba. Don mu riƙa zurawa batsa idonmu ba. Yanzu idon wani kafin a ce maka ya duba Ƙur'ani, ya duba wasa, ya fi a ƙirga. Ko YouTube ya shiga, abin nan social media nan, daga ya gama hoton malami zai wuce, bai son nan. Amma duk inda ya ɗan hango wani abu mai ɗan sai ya shiga ya gani. Shi kenan abin da ka yi amfani da shi a idonka. Allah ya kare mu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Don haka ba za ka gane abu yana da kishiya ba sai ka rasa shi. Kuma ba za ka gane mutuncinsa ba, ƙimarsa ba, daɗinsa ba sai ka rasa. Yanzu ka ga idon nan baka gane cewa ni'ima ba ne. Inda Allah zai jarraba ka a rufe maka shi, gobe ka tashi ba ka gani, a lokacin za ka gane daɗin ido. Fa bi ziddiha tatabayyanu al-ashiya. Da kishiyar abu ne za ka gane wancan kishiyar yana da kyau. Yanzu kai ba za ka san daɗin ido ba sai inda za a ɗauke idon a kawo ma kishiyar ido, makanta. Ko? Idan da kana da lafiya ba ka gane Allah ma sai in an ɗauke lafiyar an kawo ma kishiyar lafiya. Me? Ciwo. Ko? Kana cikin gidanka salin alo, sai wani haɗari ya faru, sai kawai bashi ya hau kanka, sai a ɓace gidan, sai ka dawo kana haya. A lokacin za ka gane da kana cikin ni'ima. Kowane abu ba za ka gane daɗinsa ba sai in ga kishiyarsa. Kun fahimci wannan? Don haka ba za ka gane musulmi tsantsa ba mai ƙoƙari sai in an je gwaji ga matsaloli na jahiliya ana ta faman wadaƙa da su, ga kun musulunci da ɗabi'o'i na sunna ana nan ana ta faman kira a kansu. To a lokacin ne za ka gane ƙimar mabiya sunna, a lokacin za ka gane ƙimar mabiya sunna, sannan ka gane lalacewar masu kin sunna. Amma idan aka tafi bai ɗaya kawai, ina za ka bambanta? Eh? Am hasibtum an tadkhulul jannata. Ko kuna zamani haka za a ƙyale ku, ba za a kawo kishiyar abubuwa ba? Ku shiga aljanna haka kawai, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Sannan wa ya'lamu me? As-sabirina. Dole sai an gwada ku, an girgiza ku don a gane suwaye ne suke yin abu don Allah, masu jihadi don Allah. Sannan a gane suwaye ne suke da haƙuri, duk gudu, duk tsayawa, duk zama, duk tashi, duk gwagwarmayar da za a yi suna nan daram. Suwaye? Daga an girgiza wani kawai yanzu za a gan shi a bari. Don haka ba za ka gane mai ƙoƙari ba sai in ana jarraba. Amma idan ana tafiya ra kowa da kowa wannan abun yake yi, to wannan kuma ina za a gane mai ƙoƙari, tunda kowa ma yana yi? Sai in an zo an sa muku jarrabawa, a lokacin za a gane na gari. Allah ya taimake mu. Don haka malam ya kawo mana wannan baiti, Allah ya saka mishi da alkhairi. Yace fadiddu yuzhiru husnuha ad-didd wa bi diddiha tatabayyanu al-ashya.
Sai ce fahamu ma fiha. Yace cikin wa'annan mas'aloli na jahiliya 128 da malam ya kawo a nan, mafi muhimmanci wa ashadduha khataran, wanda tafi zama haɗari, don Allah mu shaurare shi, wacce tafi kowace haɗari, mai tsananin zama haɗari ɗin, shine adamu imanil qalbi bima jaa bihi rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rashin imani da littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, da rashin imani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo mana da ita, wannan shine ashadduha khataran, yafi kowace mas'ala haɗari. A ce kai baka da imani da Qur'ani a cikin zuciyarka, baka da imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarka, kana dai cewa kana son Qur'ani, kana dai cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zahirin aikinka yarda da al'ada, yarda da al'ada, imaninka kan babu a can ciki. To wannan ya ce mas'alar da tafi kowace tsanani, tafi kowace haɗari, to babu kamar a ce mutum bai da imani bima ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi qalbihi, a cikin zuciyarsa. Amma ku duba, ya ce fa in idan aka jingina shi ila zalika, akan wannan rashin imanin, sai aka samu istihsan ma alaihi ahlul jahiliya. Kana nan dai an tambaye ka kace ina son Qur'ani, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma me zai bayyana ka a fili? Istihsan ma alaihi ahlul jahiliya. Sai aga kana gyara al'adar da mutanen jahiliya suka zo da ita, sai kana gyara ta. In aka faɗi camfi, ka ce a wannan ai haka ne. In aka kawo wata al'ada, sai a yi tare da kai. Ga sunna ta hana wannan al'adar, ka ce a'a, haka mutanenmu ake yi. Ga wannan abun an ce maka shirka ne, aya ta hana, sai ka ce to ai da haka muka tashi muka tarna. Istihsan, kana gyara ma alaihi ahlul jahiliya. To idan wannan ya haɗu da rashin imaninka da Alkur'ani, rashin imaninka da sunna, to wannan fa ka shiga cikin matsalar da ashaddu khataran, wacce tafi kowace haɗari. Sannan sai annabi, sannan sai malam ya ce mana tammatil khasara. To a nan ne fa asara ta gama cika. Wataƙila wani zai ce kai, wannan ya zurfafa. Ai wallahi haka yake, matuƙar ka ƙaryata aya, ka ɗau al'ada, ka ƙaryata sunna, ka ɗau bidi'a, wallahi asara kai kan babu daga kai an je magariyar kurewa. Ga aya ma, ka duba a cikin ainihin wato a Suratul Ankabuti ko aya ta 52, me Allah ya ce?
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Ka karanta wannan ɗin. Ga ta nan, wallazina amanu bil batili.
والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu, kaga waɗannan da duk suka yi imani bil batili, da ƙarairayin mutane kawai, abin da suka tarda dottawa na yi, wai shi suke bi, da shi suka yi imani, al'ada, ba ƙara Allah ba, ba ƙara Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, mai dattawan mu suka taru suka yi shawara a kansa, to mu muna nan tare da su. Me Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara? Nattabi ma alfaina alaihi aba'ana. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtaduna. Ko da iyayen nasu ba su da ilimin Qur'ani, ba su da ilimin sunna, ba su fahimci komai ba, la yahtaduna, ba sa kiran mutane akan shiriyar kitabu wa sunna, haka kawai za ku bi su al'ada. To shine a nan ya ce Lalle waɗannan da amanu bil batili, suke imani da barna, ƙarya, wa kafaru billahi, suka kafircewa Allah, suka bar littafinsa, suka bar maganarsa, to ulaika humul khasiruna. Waɗannan su ne waɗanda suka yi asara. Tammatil khasara, asara ta gama cika a nan. Mutum ya bar ƙur'ani ya bi al'ada. A'a, mu tunda muka tashi Hausawa haka muke. A'a, mu Kanuri tunda muka tashi haka muka sani. A'a, mu Fulani muna da tsarinmu na kula. Shin wai akwai wannan ko babu?
Akwai. Akwai.
To yanzu akwai shi ɗin, jahiliya za mu koma?
Ana yi.
Mu riƙa bin al'adar ƙabilar mu, mu bar ƙur'ani, mu bar sunna. To wannan fa mas'ala ce ta jahiliya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ka ya saba wa mutan jahiliya. Khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kamata mu ma, tunda manzo Allah ya saba wa al'adu, ya dora mu akan maganar Allah da maganarsa, mu ma mu bar al'ada, mu dawo kan Qur'ani, mu dawo kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamace mu ko ba haka ba? To wallahi in ba ana karantar da wayannan matsalolin ba, ba za ka gane kana kan kuskure ba. Duk wata al'ada in ba ta dace da Qur'ani ba, ba ta dace da sunna ba, babu wani kiyasi da za ka yi da ka kwatanta da rayuwar sahabbai ba, to ina tabbatar maka wannan al'adar barta, ka koma kan kitabu wa sunna. Ka riƙe mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asharhu hadhihi risalatun min rasail Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ibn al-Fawzan ya ce wannan risala ce ɗaya daga cikin rasail da Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ya gabatar. Yana da rasail da yawa. Ismuha, ya ce sunan wannan littafi Masailul Jahiliya, mas'aloli na jahiliya, allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saba wa ahlul jahiliya a kansu. Mutanen jahiliya sun yi hagu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dama. To kada ka gane wannan, kada ka kuskura a jahiliyar al'adar ƙabilarku kaza ake yi, in ba haka ba kaza. Alhali kuma ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya karantar, ga yanda Qur'ani ya karantar. Ka bar karantarwar Qur'ani, ka bar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi al'adar ƙabilar. Minon Fulɓe min anda no. To amma bo minon julɓe non min andi. Ko? Mu a ƙasar Hausa ba mu san haka ba. To amma mu a daular Musulunci haka muka sani. Shin abin da daular Hausa ta sani za mu bi ko abin da daular Musulunci ta sani?
Abin da daular
Abinda aka sani a Fulatanci za mu bi ko abin da aka sani a Ƙur'ani?
Abin da ya kamata.
To wannan shine ba ya kamata mu gane. Wato bin al'adar ƙabilanci jahiliya ne, da can aka yi shi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya kawo waɗannan matsaloli don ya tunatar da mu kar muna musulunci kuma muna rayuwar jahiliya. Ya kamata mu gane matsalolin don mu yi nesa da su, mu yi baran-baran da mutanen al'ada kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi baran-baran da su, don khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlal jahiliya. Manzon Allah ya saba wa mutanen jahiliya a cikin wayannan matsaloli. Mu ma ya kamata musulmai mu saba musu, mu bar wa waɗanda ba musulmai ba su yi ta al'adarsu. Mu da muka ce mun musulunta kuma mu bi ne shari'ar musulunci. Allah ya taimake mu. Sai ya ce mi tashtamilu ala 128 mas'ala. Mas'alolin sun tattaro mas'ala ɗaya bayan ɗaya har 128. Mas'ala 128 littafin ya kumsa. To malam zai zo ya yi mana su tamkar babi babi, Mas'alar farko, mas'ala ta biyu, mas'ala ta uku, mas'ala ta huɗu, har ya je kan mas'ala ta 128, shine ƙarshen littafi. Istakhlasaha, kuma malam ba da ra'ayin kansa ya tsara waɗannan matsaloli ba, ya tsatsamo su ne rahimahullah fil kitabi was sunna, a cikin Qur'ani da hadisai, wa aqwalu ahli ilmi, da kuma maganganu na malaman ilimi, malaman sunna. In aka ce ahlul ilmi, malaman ilimi masana Qur'ani sun san fassarar Qur'ani sani, masana sunna sun san fassarar hadisai sani. To maganganun irin wayannan malamai yana kafa dalili da su. Ba wai ba za ka tarda maganarsa ba kwata-kwata a ciki, ko ya ce maka Allah ya ce, ko ya ce maka manzon Allah ya ce, ko ya ce maka sahabi wane ya ce. Don haka haka ya tsatsamo waɗannan matsaloli ya tara su. Wal gharab, kamar ka tambaye shi, to malam meye manufa? Yanzu kuma tunda mun wuce jahiliya, menene na lissafa matsalolin jahiliya? Wal gharab min zalika tanbihul muslimina, ya ce manufar hakan a faɗakar da musulmai, don ba faɗakar da su ba, ba mamaki jahiliyar ta shigo su ta yi ta yawo cikinsu ba su gane ta ba. Ƙwarai kuwa, don in baka sani ba sai ka rungumi jahiliya kai ta yi, wataƙila ma kana zaton lada in ka mutu, kuma ba sunna ba ne, ba farilla ba ne, ba daga Allah yake ba. To amma idan ka karanta waɗannan matsaloli za ka gane wannan al'ada ce baya cikin musulunci sam, kuma abu ne ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi baran-baran da ma'abota yinsa. To kai ma ya kamata kai ka kulla hurɗar soyayya tsakaninka da wanda, tsakaninka da abun da manzon Allah ya tsana. In dai kai masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, abinda duk annabi bai so, to kai ma ya kamata ka zama ba ka son shi. In kuma son na ƙarya ne, to shikenan sai kai ka riƙe ka ce a'a, ni ba zan iya bari ba. Haka kuma duk abin da Qur'ani ya hana, in dai kai masoyin Allah ne, bawan Allah ne, sannan mai shauraron mai Allah ya ce ya bi, to ya kamata duk abin da Qur'ani ya hana ka, ya kamata a ce ka bari. In kuma baka bari ba, to kana daidai da wancan wanda aka ce tammatil khasaratu alaihim, asara ta gama cika a kansu, saboda me? Sun ƙaryata gaskiya, sun gaskata ƙarya. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa akwai lokaci da zai zo idan ka faɗi gaskiya ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, kana zuwa ka share ƙarairayi sai a ce yayi yayi. Yanzu na idan da na zo na yi muku wata irin muƙaddima, na zo na ce muku akwai abu kaza da kaza zan yi bayani a kansu, kada kowa ya tafi. Na zo na jawo ‘yansu ayoyi na tashin alkiyama da alamar yadda kiyama take, na ragargaza su, na ragargaza su. Na ce to kuma ku yi hattara, yanzu zamani ne na fitina, zamani ne na haɗari, zamani muna da wani taimako da muka zo wa ‘yan uwa musulmai da shi. In an jima kaɗan za mu yi bayani, ba mai tafiya.
Ai mu ji bayani ko?
Eh, sai dai an samu matsala wallahi a tahowar mu, mun sadu da ‘yan kwanta kwanta wallahi, duk abubuwan mu wallahi ‘yan kuɗin mu sun abun nan. Don haka muna neman taimako kan ‘yan uwa musulmi dai tukunna.
Ku da za ku ba mu abin karewa.
Eh, kai ɗan liti tashi, za mu ga na annabi. Duk na annabi. To kai ba kai ka ji an ce duk na annabi, ko ba ka da ke gani Tanko kana da 20. To muna son annabi ai. Kaga ya ha'ince mu, yana ci da addini. Ko a tara mar, a tara mar, sai ya gama kwashewa, wataƙila ma sai da kai aron 20 ka bashi sadaka, sannan sai ya kawo hatimi. Ya ce wannan duk wanda yake tare da wannan. Wannan yanzu bala'i 70 ba ɗaya ne a ciki.
A'a, to ba za mu siya ba. Wallahi 70, to ai ko 70.
Eh, duk inda har ka samu wannan lakani, to ka yi maganin wayannan bala'o'i, ka yi rigakafin su.
Ko ina Jin tsoro.
Eh, in ya so ma ka cire ƙyauren ƙofar gidanka.
A'a malam.
Malam ne yana wani karatu, ya ce mana da aka yi haka a ƙasar a Nijar ne. Da ya je ya sai da irin wannan magani, ya ce in dai kana tare da shi ba za daga an yi har za ka ɓace, kuma ɓarawo in ya zo ma ya kasa gane inda gidanka yake, in ya ganka ma daga ya taho ya rasa inda ka yi. Sai dai ya tara mutane, ya saida, ya saida, ya saida, ya tara kuɗi, ya cika jaka. Ragowan kuma ya ce to sai gobe akwai dai zan taimakon waɗanda ba su samu ba, gobe insha Allah bayan sallar asuba akwai sauran wa'azi. Eh, za a duk wanda wani kila ya zo bai da abun hannun da zai bayar ladan rubutu sai da safe. Da ya tafi aka kai shi masauki, sai barawo ya bi shi.
Madalla.
Ya je ya sungume jakar kuɗin da ta magani. Kuma shi wai an ce gidanka ma ba za a gane ba in kana tare da wannan.
Shi kuma an gane shi da
Sai aka bi shi aka ɗauke jakar maganin da kuɗin duka, yana bacci.
Kila ba ko ne ya aikata wannan.
To wai kun san yadda ya kuma tun da ya ce da asuba akwai wa'azi.
Ba zan zauna musu kani.
Ai shi ma kansa da ya farka ya ga an sace, bai gani, bai bar gari ya waye ba, sai ya bar ku.
Ni ma zan tafi.
To Allah ya sauke. To shi yasa kake gani yawanci wallahi mutane sun fi gaskata ƙarya akan gaskiya. Wanda zai zo ya gaya maka gaskiya tsantsa baya buƙatar abu hannunka. Buƙatarsa dai ka yarda ka karɓi gaskiyar, to shi kuma ba shi ne malam ba abunka. Sai wanda zai maka walawala. Allah ya kare mu. Lokaci ne nan gaba zai yi wallahi.
Ya nan gaba malam.
Marar gaskiya ne zai zo ya sheka ƙarya, ya sheka ƙarya, sai kaga jama'a sun bi shi. Mai gaskiya kuma ya zo ya faɗa, ya faɗa, ce ƙarya ne, ba mu yadda ba. Allah ya sauke. Tambihul muslimina, wannan littafi malam ya ce na zaɓo waɗannan matsaloli ne don su zama faɗakarwa, tuni ga musulmai, min ajali ne min ajali an yajtanibu hadhihi almasail, don saboda su nesanci waɗannan matsalolin, kada su yi aiki da su su koma jahiliya. To yanzu mutumin da bai sani ba, bai zuwa makaranta, bai kusantar inda malami yake, in ma zai je gun malamin sai dai na tsibbu, yaushe zai gane shirka? Yaushe zai gane bidi'a? Malamin tsibbu dai ba zai yarda ya maka wa'azin tauhidi ba, ba zai yarda ya kushe ma bidi'a ba, don akai yake dumu-dumu. Shi kullum so yake bala'i ya fada ma ka zo ya sake.
Ya ƙara min wani. Ya ƙara min wani bala'i.
Eh?
Eh wallahi.
Don shi fa duk abin da ya same ka shi abinci ne.
Ya?
To yanzu a gun wannan ne za ka gane shirka? A gan wannan ne za ka gane bidiya? A gun wannan ne har za ka zo ya katattak da ya ce maka wannan al'ada ne, wannan ba al'ada ba? To duk mutane suna nan da yawa ba sa kusantar makaranta, ba sa kusantar malamai, in dai masu karantarwa ne ba sa zuwa gunsu. Sai dai malamin da in matsala ta same shi ya ce mu je gun malam.
Bai sani ba.
To wannan kuma ba shi ne malam ba, ahalul ilmi da ake ji, shi yasa a nan suke ci ahalul ilmi, ba wai karatu ba. Masu bin ilimin, wanda in ka je zai ɗora ka akan ilimin, ba wai akan yayi amfani da karatu ya nuna maka girmansa ba, shi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan Allah ne, tun da ka zo nan ka warke. Sannan kuma ya riƙa nuna maka shi fa bai taɓuwa. In dai mutum ya ja da ni to zai ga inda zai kwana kuwa. To wannan shine malami. To yawanci wa'yansu fa ba su da malamai sai irin wa'yan. Ba su da malami tsayayye wanda suke karatun addini a gunshi sai irin wa'yan. To yaushe za ka gane masailul jahiliya? Har ka nisance su, har ya zama baka fada ciki ba. Malam ya ce don haka na tsara su don ya zama faɗakarwa, tunatarwa ga 'yan uwa musulmi. Tun duk ɗan uwanka musulmi, yanda kake son ka je aljanna haka ya kamata ka so shi ma ya samu aljanna. Yanda kake tsoron kar ka fada wuta, haka ya kamata shi ma ka ji masa tsoro kar ya fada wuta.
Allah ya taimake mu. To don haka malam ya ce li annaha khatiratun jiddan, domin waɗannan matsaloli suna da haɗari sosai. Wa bayyana rahimahullahu ta'ala anna hadhihi al-masail mimma khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahlal jahiliyya. Malam ya bayyana ya ce waɗannan matsaloli suna daga cikin irin abubuwan da ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saba wa ahlul jahiliyya da su. Don shi yayi dama, su kuma sun yi hagu. To kada ka yadda ka yi hagu, kai ma idama inda manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wasallam. Tunda dai manzon Allah ya saba wa ahlul jahiliya akan waɗannan matsaloli, to ya kamata ka san su, don kai ma kada ka bi masu shi, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa iddi'a'in son annabi ba karatu akwai haɗari. A ɗora ka akan kiɗa da rawa kawai a ce shine son annabi, wallahi an yaudare ka kuma an ci amanarka. Son annabi da kiɗa da rawa ya zama shine son annabi? Ai soyayyar annabi shine a bi shi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai har da gaske Allah kuke so, to sai kun bi ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ku so ni kawai ba, ku bi ni. Don bin mutum, yi masa da'a shine alamar sonsa. Amma abin da ya tsana shi kake yi, in abin da ya ce ba kyau shi kake yi, wanda bai yi ba kai shi kake yi, wanda ya yi din ba ka yi, abin da ya so kai ba ka so, abin da yake so ba ka so, sannan ka ce masoyinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsani ganga bai son ta, ya tsani kiɗa da tafi da rawa bai so, kai kuma kace da su za ka nuna son sa. Yo ko fula babanka ya ce ba na so in sake ganin ka da haɓal gada.
Kada mana.
Oh, kada ko? Babanka ya ce kwata-kwata daga yau kar in sake ganin ka da hulan nan. Da ka zo gaishe shi da safe ka sako ta. Sai ka ja ma ka rufe kunne. Baba wali jam.
Iwana.
Baba mun tashi lafiya, don Allah kana son babanka kuwa? Abinda bai so kuma shi za ka yi ka ce wai kana son baba? Kwane dankalin nan ya ishe mu, wallahi ba na son dankalin nan. Mahaifiyarka. Da ka tashi gobe ma ka dawo da dankali.
Don yana da laushi.
Don Allah kana son ta? Za ta ji daɗinka? Ai duk abin da mutum bai so in ka ce shi za ka yi, to kai ba masoyinsa ba. Sannan annabi bai son abu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma kai kake ɗaurewa gindi. Kana kiran mutane, kai ni sai na yi kuma kuma ku zo mu yi. Wani ne fa yake wa ya ce wallahi ko annabi ya ce kada mu yi sai mun yi. Ko da shi ya dawo yanzu ya hana mu ya ce kar mu yi, sai mun yi.
Malam, wajen wa'azi.
Yanzu haka idan ka ce wannan ya kamo maka gurin a waya, zai nuna maka malami, kuma yana nan yanzu an ɗora shi a sama, kowa yana iya gani wa'azi yake. Ko annabi ya zo ya hana su, su sai sun yi, balle kai mai wa'azi. Mu gane soyayya ta gaskiya, mu gane soyayya ta taimakawa wasu kawai su zama wani abu. A yi amfani da kai, ka raya wasu, su su zama manyan mutane, su zama masu daraja, kai kuma an raba ka da addini. Yawanci waɗanda suke ɗora mutane akan wannan matsalar ba sa so ku yi karatu, ba sa son ‘ya'yanmu su yi karatu. Mu dai mu zauna a jahilai su yi, su ne za su yi ta samu ku yi kaza ku bar kaza. Duk abin da ya taso sai dai mu je gurinsu, kuma abin da suka ga dama su shi za su ce mu yi, saboda mu ba mu yi karatu ba. Wane shehi ne kuka taɓa gani in an zo za a yi wa'azi ko kuma an zo wani taro, kafin a yi wa'azin sai ya shiga fili ya yi rawa, ya yi rawa, ko ya karɓi ganga ya yi kiɗa, ya yi kiɗa? Kun taɓa gani? Saboda shi malam ne ya sani shirme ne. To amma kun taɓa ganin mutumin da yake da ilimin tafsiri Yake da ilimin hadisi, yake da ilimin fiqhu, yake da ilimin arabiya, yake da ilimin dukkan fannoni, ya zama shehin malami, masanin addini. Sannan kuma in ya zo a tare shi a ce yau wa Zakiru ya iso. Eh? Shi fa daga nan ya bar maganar Zakiru. Sai dai shehu ya zo, kai ku shiru, ku shiru. Zakiran ma sai a dakatar da su. Sai a bashi kujera shi kawai. Sai ya zauna, sai a bashi makirfon. Me zai yi? Wa'azi. Shi ba zai yi rawa ba, ba zai yi kiɗa ba, ba zai yi tafi ba, ba zai daki kirjinsa ba. Kuma ‘ya'yansa ma, kun taɓa ganin ‘ya'yan babban shehi Zakiru?
Sai gigitattu.
A'a, tambaya ce, a cikin manyan shehunan nan akwai wanda ɗansa Zakiru ne?
Babu. Malaysia ma ake tura su karatu.
To me yasa su ba sa zama Zakiru? ‘Ya'yansu ba sa zama Zakiru, daga alaramma sai shehuwa ne sai alarammawa ne. Mu kuma namu an hana mu, an ce wannan abun akwai falala, mu sai dai a samu rawa mu sha ƙura, asma kafin ta mutu ta ƙara saka, kafin ka mutu ta ƙara saka. Mu an hana mu mu yi karatu, an hana mu mu yi bincike, an aje mu fannin rawa da kiɗa, su kuma ‘ya'yansu an ɗauke su an kai su makarantu masu tsada. Tun suna ɗan 15 5 sun haddace Ƙur'ani. Kafin ya je ɗan shekara 30 ya haddace tafsiri, ya iya hadisan manzon Allah, yanzu gobe ma shine sarkin ku, in baban ya mutu sai ɗansa ya gada. Shi kawai sarki ne yana ci da ku. Su yi karatu su karantar da ‘ya'yansu ko? Mu kuma da mu da ‘ya'yanmu mu a ce mana ai akwai lada, mu yi kiɗa mu yi rawa. Kuma in akwai ku gaya ne.
Babu.
To wallahi wannan abun ƙarya ne, ƙarya ne a ce da rawa za a bauta wa Allah.
Malaysia ke
Da tafi za a bauta wa Allah, da ganga za a bauta wa Allah. A haɗu a yi rera maza da mata wai a ce da haka za a bauta wa Allah. Wallahi, wallahi, summa tallahi an yaudare ka. In za ka daina ma ka daina, ka dawo ka bauta wa Allah da abin da Ƙur'ani ya ce, da abin da hadisan manzon Allah suka koyar, ya fi maka alheri. Wannan matsala ce ta jahiliya, domin Allah ya gaya mana a cikin Ƙur'ani ya ce dama ma kana salatuhum indal baiti illa me?
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To wannan ma matsala ce ta jahiliya aka shigo da ita musulunci. Don su mutan jahiliya ma kana salatu ba abinda suke yin ibada sallar su in sun zo indal baiti a wajen Kaba illa muka'an wa tasbiha. Sai dai kawai tafi da fito. Fito shine sarewa da bushe-bushe. Za su zo su riƙa tafi suna kiran abun bautarsu, suna bushe-bushensu. Shine kawai sallar su fasu mutanen jahiliya. Kuma yanzu mu ma bayan Qur'ani ya nuna mana irin ibadarsu, mu ma sai mu dawo mu ce ita za mu yi. Ku duba yanda yanzu ake nema a ƙwace wa Kiristoci ganguna.
An ɓace.
Eh?
Sun raba.
Da in ka ji an taho kan hanya ana diririn diririn da shi.
Allah ya.
Eh? Da kawai za ka kasan arna ne suke tahowa. Don Allah haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To yanzu in ka ji sai ka tsaya ka ji ka ce to wannan kuma wace ƙungiya ce a cikin ƙungiyoyin musulunci suke zuwa?
Hoton za mu fara dubawa.
Sai a ga wani irin gunki ne suka ɗaga. Shi ma za mu zo mu same shi, ai hotuna na mutanen kirki da haka aka fara gunki. Za mu zo yana cikin littafin nan don la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Don haka wanda ya ga zai yi musulunci da kyau shine za mu tafi da shi kawai, in ba za ka yi ba kai kuma ba ruwan ba dole ba ne. Kana iya zuwa ka yi abin da za ka yi na nishaɗin ka yi. Amma in ka ce Allah da annabi kam za ka yi, to ka shaurara ka ji. Don haka kar ka ce an sa ka dole. Yauwa, ba lallai ba dole. Lokaci ne yayi da ya kamata a gaya wa mutane gaskiya, tunda wasu sun zo suna gaya wa mutane ƙarya.
Suna cewa addini ne, wajibinmu ne mu kuma mu gaya mutane gaskiya.